الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Allah ya ji kan malam, ya saka masa da alkhairi. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki, Allah kai rahama kaburburansu. Muna wannan tafsiri a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah kai rahama kabarinsa, Allah sa ya huta, Allah shi yi wa zuriyarsa albarka. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya, Allah ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimakawa wannan aiki na wa'azi da karantarwa da sauran aikace-aikace a ƙarƙashin addinin musulunci. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari da dukkan nau'i na taimako, muna addu'a Allah ya saka wa kowa da gidan aljanna. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna, na hannuwa Allah shi ba mu ikon hannuwa kamar yadda ya hana mu. Yau muna 6 ga watan Zulqa'ada 1443 bayan hijira, kuma muna 6 shi ma ga watan 6 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna fata Allah taimake mu. Mun fara karanta Suratu Talaq, surar saki. Daga cikin hujjoji na Ahlus Sunna da suke ƙaryata 'yan Shi'a akan dogewar auren mutu'a, mun faɗa a cikin bayananmu cewa an taɓa halatta auren mutu'a saboda larura, amma daga baya an haramta shi ila yawmil qiyama, kamar yadda lafazin yake nunawa. Kamar yadda an taɓa halatta giya, ga ta nan ana ta sha, ba haramun bace. Ayoyi daban-daban suka zo suka nuna cewa giya haramun ce. Kafin haramtawar, Ƙur'ani ya ba mu labari: wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Wannan labari ake ba mu yadda muke karɓa ko muke samar da sakaran, kayan maye, min thamaratin nakhili wal a'nab, daga dibino da inabi. Ba maganan haramci a ciki. Aya ta zo ta biyu tana cewa: yas'alunaka anil khamr wal maisir, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima.
A ganan ana so a haramta kenan. Aka ce kai, zunubin ya fi yawa. Wasu suka daina saboda ba sa son zunubi mai yawa, wasu suka ci gaba. Sai ga aya ta zo: ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wannan lokacin da aka sha giya ne aka zo sallah, bayan an ci abinci aka zo sallah, mai karanta Suratul Kafirun ya ce: "Qul ya ayyuhal kafirun, a'budu ma ta'budun." Subhanallah, subhanallah. Al'amarin giya fa ya ɓaci, ya shiga sallah. Aka zo aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za a yi da maganar giya? Ya ce ku bari mai abin zai faɗa, shi ne Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya bayan an yi wani biki, an sha giya, an soke raƙumi, an ci naman raƙumi. Kawai bayan an sha giya sai zambo, kowa yana yi wa ɗan uwansa zambo, ko kuma wanda ba ɗan garinsu ba. Wani ya ji haushi kawai ya ɗauki mummuken raƙumi ya rotsa kan wani. To fa nan ne fa jini yana ta kwarara. To wannan shine dalilin da sahabban suka taru suka ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama, al'amarin giya fa yana neman gyara. To shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya akan giya ta ƙarshe: ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, har zuwa ƙarshe. Daga nan fa إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ انتهينا، انتهينا. An ce wani na riƙe da kokon giya ya jefar da kokon a giyar a ciki. To daga yau, tun daga wancan lokaci har tashin alkiyama, giya haramun ce. To tun daga wancan zamani da aka haramta auren mutu'a har tashin alkiyama auren mutu'a haramun ne. Idan kamar yadda na faɗa, da auren mutu'a halal ne, da ba a kawo surar saki ba, tunda su ba saki. Kuna gane karatun? Shi in aka ce an yi aure wata ɗaya, in wata ɗaya sai kowa ya tafi. To kaga ina maganar saki? Saboda haka wannan yana cikin abubuwan da malaman sunna, in kun duba hujjojinsu, suna fannada auren mutu'a. Daga ciki akwai maganan gado. Idan an yi auren mutu'a, mu shari'ar musulunci ta wajabta daga zarar ɗaura aure, idan ɗaya daga cikin ma'aura biyu ya rasu, ɗayan zai gaje shi, ko ba haka ba ne? Ko da ba su sadu ba. To idan aka ce auren mutu'a an yi auren kuma kwanakin sun ƙare kuma kowa ya tafi, to ina maganan gado? Ina maganan gado? Su ma ba su ce ana gado ba. To kaga ya nuna abin ba gaskiya ba ne. Allah sa mun gane, jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana hukunce-hukunce al'ijtima'iyya na haɗuwar jama'a a cikin wannan sura ta At-Talaq. Tunda aka ambaci ɗalaƙu, to ba a ɗalaƙu sai an yi nikahu, ko?
Sai dai inda muka toge ranar da muka yi bayani, ana iya saki kafin aure, kamar yadda wani ya ce in ya auri 'yar gari kaza to ya sake ta. To da ya aure ta saki ɗaya, ai ya yi sakin kafin auren. Ko in ya auri wance ya sake ta, to da ya aure ta saki ɗaya. Ko in ya auri mai sifa iri kaza to ya sake ta, to da ya yi auren saki ɗaya. Amma inda zai ce duk matar da ya aura to ya sake ta, ya ce wannan wawa ne, babu saki ko ya aura. Kun gane jama'a? Wahiya 13 aya wa mawdu'uha bayanu talaqi wal idda wa ma yata'allaqu bihima min ar-raj'a wan nafaqa war rada'.
Ba a gama waccar ba.
Ya haƙuri, sun ce ba a gama ta ɗayan ba ma.
Ana ciki ne, ba a gama ba.
Ayoyinta 13 ne, tana karantar da saki da idda da abin da ya rataye gare su na kome. Mutumin da ya yi wa mata saki ɗaya ko biyu yana da dama kafin ta gama idda ya ce ya mai da ita. Wannafaqa, da ciyarwa. Za mu yi magana akan ciyarwa wajiba. Ciyarwa tana haɗe da wurin zama. Askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum. Saboda haka maganar wurin zama yana tare da ciyarwa, maganar tufafi yana tare da ciyarwa, warrada da kuma shayarwa. Wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, kamar yadda za mu gani insha Allah ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Almuradu ummatuhu, abin da ake nufi al'ummarsa, bi qarinati ma ba'dahu, saboda akwai qarina da take baya, idza tallaqatumun nisaa, da aka fara da mufradi can sai aka ce idza tallaqatumun nisaa, idan kun yi niyyar sakin mata, ai aradtumu talaqa, idan kun yi nufin saki, fatalliquhunna li'iddatihin, ku sake su a cikin tsarkin su, ai li awwaliha, farkon tsarki, bi an yakuna talaqu fi tuhrin lam tumassa fihi, kuma sakin ya zama a tsarkin da ba a shafe ta ba, lam tumassa, ba a shafe ta ba, ita wa matar, fihi, a cikin sa, tafsir sallallahu alaihi wasallam, don annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan fadalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su a cikin tsarkin su. Don Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wata rana ɗansa Abdullahi ya saki matarsa a cikin jini. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan shi Abdullahi Ibn Umar ya ce babansa ya tambaya masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya je ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa murhu falyuraji'ha, ka ce masa ya mai da ita. Wannan umarni ya fito daga bakin Umar radiyallahu anhu, amma umarnin manzon Allah ne ya isar ga ɗansa. Ka ce masa ya mai da ita hatta ta ɗahura, ya riƙe ta sai ta yi tsarki, thumma tahid, sannan ta yi haila, thumma tatahur, sannan ta sake yin tsarki, thumma tahid, sannan ta yi haila, ai sannan ta yi tsarki, sannan ta yi haila, sannan ta yi tsarki. In sha'a amsaka wa in sha'a tallaqa qabla an yamassa. In ya so daga nan ko ya sake ta ko kuma ya riƙe ta, zai sake ta ne kafin ya sake saduwa da ita kuma. Sai ya ce fatilka al'iddatu allati amara Allahu an tuɗallaqa nisa. Shine bayanin fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce iddar da Allah ya ce a saki mata a ciki kenan, tsarkin. Jama'a, mun gane ko mu gane ba?
Mun gane.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ahsul idda, kuma ku maza ku ƙididdige idda. Aikinka ne kai da ka saki mace, ka yi lissafi. Kai ma kana zaune da ita, la'alla ka kiyaye yadda jininta yake zuwa da kwanakin da yake yi da lokacin da yake ɗaukewa. Saboda haka sai ka lissafa, ka tabbatar da cewa ta gama tsarki uku, babu jinin, wato ko kuma babu ciki wanda yake naka ne a jikinta. Shine aka umarci maza ɗin da aikin. Wa ahsul idda a ihfazuha qabla faraghiha, ku kiyaye ta kafin karewarta. Lallai idan tana yi kowanne wata, an yi wata bai ce to yanzu fa saura ɗaya. Kaga a nan idan akwai buƙatar mai da ita, in saki ɗaya ne ko biyu, kaga in baka yi lissafi ba, watakila kana so ka mai da ita, ashe baka sani ba har ta gama tsarki na uku. In ba kai ne za ka yi ƙidayar ba kenan. Amma da aka ce ka ƙidaya ka kiyaye, kaga in akwai damar mayarwa za ka gane cewa yanzu ya kamata in mai da ita. Allah sa mun gane. So ya ce ifazuha wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ati'uhu, ku yi biyayya gare fi amrihi wa nahyihi, wurin umarninsa da haninsa. La tukhrijuhunna min buyutihin, kar ku fidda su daga gidajensu su matan, domin inda take zaune da ka auro ta ka bata gida, ko mu ce ka bata ɗaki kamar irin namu na al'adarmu, ko ka bata ɗaki, to kar ka fidda ita daga wannan gidan ko ɗakin, ka bar ta ta yi idda a ciki. Allah ya ce min buyutihin, kaga gidan ma nasu ne, sai in ta gama idda tukunna. A lokacin da ka sake ta, gidan nata ne, ta fi kowa cancantar ta zauna a ciki har ta gama idda. Wala yakhrujna, su ma kar su fita minha daga wannan gida hatta tanqadiya iddatuhun, sai iddarsu ta kare. Illa an ya'tina bi fahishatin, sai dai in sun zo da alfasha, zinan kaman zina. Wa qila illa an ta'du ala zawji. Na'am.
Tabidu.
Tabadu? Tabadu, to me tabadu din?
Gaskiya fa.
Ah, to kai ba za ka gyara da kwakwalwarka ba?
Ah. Yau wajen
Ai sai ka ce to tabadu din, to ya zai zauna gu?
Haka a bayan nan ma.
Eh, ta'adu.
Bayan nan ma akwai gyara, qabla faragi na qila ya ce.
Eh.
Sa ya'un.
Haka ne. Eh, farag shi ma a gyara. Qabla maimakon qila. Qila ya rubuta qabla. Ai illa an ta'adu, sai dai in ta ƙetare iyaka ala zauji akan mijin, zagi kullum, tana jin haushin saki, to ta ƙetare iyaka, za ka iya cewa to yanzu kan fa za ki bar gidan nan, ba kai ka kore ta ba, ita ta jawo. Fa innahu kan nushuz fi isqati haqqiha, ƙetare iyaka ko alfasha ta zina, to wannan hukuncinsu ɗaya da saɓa wa miji da saɓa wa Allah, shi ne ake cewa nushuz. Idan mace ta yi nushuz, saɓa wa Allah ko saɓa wa miji, da kowane irin nau'i na saɓawa, to daga nan haƙƙinta na ciyarwa ya faɗi, sai ta daina ta tuba. Saboda haka wacce ta yi wannan zina, ko kuma ta ƙetare iyaka akan miji tana idda a gidan da Allah ya sa ta zauna, to wannan kan nushuz fi isqatin nafaqa, hukuncin su ɗaya da nushuzi wurin ciyar da ita ya faɗi. Illa an yati ne fahishatin mubayyina bi kasril ya'i wa quri'a bil fathi mubayyana, ai bayyanat. Wato in aka ce bi fahishatin mubayyina kenan ismul fa'ili ba, au bayyana, idan ka ce bi fahishatin mubayyana ai bayyana, fa yakhrujna li iqamati al-hadd alaihin. In suka wula alfasha bayyananniya a fili, to a fidda su a je a tsaye da haddi a kansu, kamar zinan da aka faɗa. Mun gane? Na'am. Sai ya ce wa tilkal mazkuratu hududullah, waɗancan abubuwan ambato da aka ambata iyakokin Allah ne. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, wanda duk ya ƙetare dokoki ko iyakokin Allah, haƙiƙa ya zalunci kansa. Saboda haka, kamar yadda aka tilasta mu mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi hajji, azumi, waɗannan ayyuka na jiki da sauran ayyuka na wajibi, ko kamar yadda aka tilasta mu mu yi su, to haka aka tilasta mu mu bi dokokin Allah a wurin sakin aure. Ina fata an gane. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kai miji baka sani ba, mai yiwuwa Allah zai farar da wani al'amari bayan sakin. Shi muraja'atan, mai yiwuwa Allah zai kawo sanadin a sake komawa. Fima idza kana wahidatan aw ithnatayn, in sakin ɗaya ne ko sakin biyu ne. Fa idza balagna ajalahunna.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa'iza balaghna ajalahun, idan suka kai ƙarshensu, ai ƙarabnan ƙiɗa'a iddatihin, suka kusa da ƙara iddasu, famsikuhun, ku riƙe su, ta yi tsarki ɗaya, ta yi biyu, ta ba ta yi na uku ba, ku riƙe su ku mai da su, bi an turaji'uhun, ku mai da su, bi ma'rufin min ghairi dararin, ku bi da yadda Allah ya ce da kyautatawa banda cutarwa. Aw fariquhunna bi ma'ruf, haka kuma in rabuwar ce ma a yi ta bil ma'ruf, ai bi ma'ruf, ai utrukuhunna, me ce?
Hatta tanqadiya iddatuhunna, tanqadiya, hatta tanqadiya iddatuhunna. Ba ga gun ba ne?
Na gani.
Ta.
Ai ya ce Kar ku cutar da su ko? Ai aw fariquhunna bi ma'ruf. Utrukuhunna, idan har za ku rabu da su to ku bar su hatta tanqadiya iddatuhun, sai iddarsu ta ƙare. Wala tudarruhunna bil muraja'a, kar ku idda ta ƙare kuma ka ce za ka cutar da ita da mai da ita, ko tana tsarkinta na ƙarshe ko tana jininta na ƙarshe, kamar da za mu yi bayani akan shin ƙuri'i shine jinin ko ƙuri'i shine tsarkin. Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya faɗa cikin Alƙur'ani, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, waɗanda aka sani za su zauna zaman kansu ba aure ƙuri'i uku. To ƙuri'in nan malamai suka tattauna, dalili kuma shine wasu Larabawa a garinsu in an ce ƙuri'i to tsarki kenan. Wasu Larabawan a garinsu in an ce ƙuri'i jini kenan. To tunda shi Alƙur'ani da harshen Larabci aka saukar da shi, kuma Larabci ne yake fassara shi a fahimce shi, to sai aka ce wannan dalili na lugha, dalilin lugha yana sa a samu saɓani wurin fassara. To wannan dalili na lugha ne, saboda haka wasu suka tafi akan cewa tunda a garinsu in an ce ƙuri'i tsarki ne to tsarkin ne. Wasu kuma in an ce ƙuri'i a garinsu jinin ne, suka tafi akan haka. Amma jumhurin malamai, kamar yadda muke karanta a fiqhul Malikiya, mun yi a Muwatta, al-aqra'u hiya al-atharu allati bayna ad-damaini, tsarkin shine ƙuri'i. An gane jama'a? Wa ashidu dhawai adlin minkum, to ku shaidar da mutum biyu ma'abuta adalci daga cikinku. Zawai ai ma'abuta, zu ma'abucin kaza. An gane ko? Wannan tasniya ce ta mutum biyu. Ku shaidar da su alal muraja'ati aw al-firaq. Idan mutum ya saki mata zai mai da ita ko ya riga ya mai da ita, ya samu akalla mutum biyu ya faɗa musu cewa a kun ji labari da sun rabu da matarsa can, ya ce to ya mai da ita, shikenan. Ko kuma a rabuwa, in an rabu ma a sa shaida, in rabuwar ce ma, don wata rana abu zai kai ga kotu a ce ana neman shaida. Wa aqimu shahadata lillah, kuma ku tsaye da shaida don Allah, lil mashhudi alaihi aw lahu, wanda za ku yi shaida alaihi, wanda an yi shaida ya samu rashin gaskiya shine mashhudu alaihi. Mashhudu lahu shine aka yi shaida ya samu gaskiya. Kun gane? To ta ko ina ku yi don Allah. Zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan shine abin da ake wa'azi da shi ga wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce man yattaqillaha. Ku duba maganar saki da maganar mayarwa da maganar sa shaida, sai da aka ce mu ji tsoron Allah. Muna ga kaman abu ne wanda yake babu wata matsala a cikinsa ko? To amma sai da aka ce a ji tsoron Allah, kar a je a yi shi ba yadda Allah ya ce a yi ba. Kuna ji jama'a? Fi ma amara bihi min amri talaqi wa ghairihi. Ku ji tsoron Allah cikin inda ya Umar abin da ya umarni da shi na al'amarin saki ko wani saki. Yaj'al lahu makhrajan, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita min kurbi duniya wal akhirah, daga kuncin duniya da na lahira. Allah ya sanya mana mafita.
Qultu, malam ya ce sai na ce, wa yufhamu min hadha anna talaqa thalathi, a wannan ake fahimtar cewa saki uku fi kalimatin wahida waqi'un. In mutum ya saki mata saki uku a kalma ɗaya, to mai aukuwa ne. Wannan ma mun yi bayani bayan mun faɗi bayanan malamai, ko muka ce akan wannan muke tafiya. Wa hakama bihi Umar radiyallahu anhu. Kun san zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an ka sake kalma uku ɗin, saki uku a kalma ɗaya a bashi a ɗaya. Zamanin Abubakar ma haka, amma zamanin Umar mutane suna wasa da saki. To daga nan ne aka iyakance, shi ma ba farko farkonsa ba, wajen tsakiyar khilafarsa ko khilafatuhu. Wa alaihi mazhabu Malik rahimahu ko rahmatullahi, rahimahullahu ne jama'a.
Na'am.
Ba rahmatullahi, rahmatullahi to sai a ce alaihi, amma rahimahullahu ku share ƴaƴan ta'un din.
Dama.
Rahimahullah.
Wannan babu kultun ma dama.
Eh?
Irin namu nan babu kultun nan, ji muke.
Babu kultuku?
Ji muke.
Awa kun huta. Akan wannan Imamu Malik ya tafi. Thumma innal ma'anil kathirata, malam ya ce ma'anoni da yawa, taqaw ala ma duriba biha marratan wahidatan bi khilafil ajram. Ma'ani su ne abin da ba a iya gani, kaman ka ce ƙarya, amana, gaskiya. Wa ya taba ganin su? Amma dai gaskiya ai ko ba ganta ba fara ce. Ƙarya fa?
Gaskiya.
To ya ce in aka ce abu ɗaya aka ce uku, to ukun ce. Ai sau ɗaya na faɗa. Yawa, uku, ba ni uku. Ai ka san ba za ka mun ɗaya ba. To haka malam ya ce idan wani ya ce uku a saki, to ukun ne. Goyon baya ko? Ba ƙarin bayani. To sannan da yake mun yi maganar saki da sauransu, ga ɗan ƙaramin bayani da zai taimaka insha Allah wurin ƙara bayyana wasu abubuwa. Farko, in idda wajibi ne ga duk matar da aka saki, ba abin ganin dama ba ne, ba sunna ba ne, ba mustahabbi ba ne, wajibi ne ta yi idda. Don me? Don ana so a tsarkake mahaifarta, babu haƙƙin wancan mijin a ciki. Kuma abin da zai kawo a gane wannan shine a yi idda. Kuma haka wurin mutuwa, in saki ne, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. In saki ne, mace ta zauna tsarki uku, amma idan mutuwa ce mijinta ya rasu, za ta zauna wata 4 da kwana 10. To idan don kuɓutar ciki ne, cewa a gane cewa ba ciki, ai wata ko kuma ƙur'i ukun nan ai ya isa. To amma a mutuwa sai aka ce ta zauna wata 4 da kwana 10. To menene hikimar ƙarin? Malamai suka yi tambaya, suka ba da amsa, suka ce ta'abbudiyun, amrun ta'abbudiyun, haka Allah ya faɗa. Wasu abubuwa na shari'a za a faɗa maka, a faɗa maka hikimar, wasu kuma za a faɗa ba za a ce don kaza ba ne. In ka fito daga wanka yanzu, ka yi wanka da soso da sabulu, in za ka yi alwala sai ka wanke hannunka na dama sau uku, wuyan hannu sau uku uku. To wanke hannun nan in dan datti ne, yanzu yanzu na fito daga wanka da soso da sabulu. Kuma ko kana cikin alwalar ka zo kana wanke kafa sai ta warware, Still in ka zo sai ka wankewa sau uku. Ashe ba dan datti ba ne, ta'abbudiyun. Haka shari'a ta ce a yi. Jama'a mun gane?
Na'am.
To sannan kamar yadda muka faɗa, wacce mijinta ya rasu wata 4 da kwana 10. Wacce kuwa aka sake ta kafin a sadu da ita, to ba ta da idda a kanta. An yi aure ana ce amarya, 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 tsautsayi ya shiga, kafin ma miji ya sadu da ita ya sake ta, to ba idda a kanta. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ko ba haka ba? Wa matti'u famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan mai Eh, sarahan jamila.
Famat jamila.
Famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Amma ku ba su tamattu'i. Ka samu firiza mai kyau, sabo ba tsoho ba ko? Ta firiza sabo mai kyau, a samo 'yan kuɗi, a samo 'yan zannuwa, a samo 'yan man shafawa da 'yan man sabulun wanka. Ce wannan firiza ɗin nan a riƙa ɗaura soɓo kafin Allah ya kawo miji. Jama'a, sarahan jamila ya yi ko bai yi ba?
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Kana da haƙƙan alal muttaqina, kana da haƙƙan alal muhsinina.
Baya kaɗan.
To wancan shi aka rinjayar cewa ba dole ba ne, amma alal muttaqina in baka yi ba to ka fita daga muttaqina. To saboda haka an ce ana so ne, ba za ta kai ƙara a kotun musulunci cewa mijinta bai ba ta tamattu'i ba da ya sake ta, amma ana so. Abdurrahman ibn Auf ya ba da baiwa kuyanga, ƙimarta miliyan nawa? 37. Ƙimarta naira miliyan 37. Mun fassara a nan a matsayin tamattu'i don ya saki matarsa wacce take ‘yar sarki ce. Mun gane jama'a? To saboda haka ana son tamattu'i. To sannan idan mace aka sake ta a tsarki, don dama an ce a sake ta a cikin tsarki ko? To tsarkin da aka sake ta a ciki, jama'a mu ƙara ba da hankula. A nan ne famaratul khilafi ɗin za ta bayyana. Da aka sake ta a cikin tsarki, to yanzu tana zaune tana idda a gidan, muƙaddara saki ɗaya ne ko biyu. To wannan tsarki da take ciki ba a sadu da ita ba, to tsarki ɗaya kenan. Tsarki ya ƙare, jini ya zo, da jini ya zo sai ya ɗauke, to tsarki biyu kenan. Da tsarki ya ƙare, jini ya zo, wani tsarkin ya zo, to tsarki uku kenan. Ba za ta yi aure ba a cikin wannan tsarkin sai jini ya zo, don a samu cikakkun tsarki nawa? In sake faɗa? Tsarki nake cewa, tsarki. Tsarki ya sake ta a cikin tsarki ɗaya, ta yi jini, wani tsarki ya zo, tsarki nawa? Jini ya zo, wani tsarki ya zo, tsarki nawa? To wannan tsarkin ba za ta yi aure a cikinsa ba sai jini ya zo. Ta iya yin aure da jinin, amma banda a cikin wannan tsarkin, don muna so mu samu tsarki nawa? Shine ƙaulu al-aqra'u hiya al-atharu allati bayna damaini.
Na'am.
Sannan wanda suka tafi akan cewa ƙuri'i shine jinin, ittifakan ba mai sakin mace a tsarkin da ya sadu da ita, da masu wancan kauli da wancan. Yanzu tana tsarki ya sake ta, to ba za a ƙirga wannan tsarkin ba ai, tunda jini ake ƙirga su a gunsu. Shikenan sai wannan tsarkin ya ƙare, sai jini ya zace ɗaya. Da wannan jinin ya ɗauke, tsarki ya zo, ba za a ce biyu ba, sai jini ya sake zuwa. Da jini ya sake zuwa, tsarki ya zo, ba za a ce tsarki abin nan ta yi idda, ta yi ƙuri'i ba, sai jini ya sake zuwa. To wannan jini shi kuma, kuna ji, ba za ta yi aure a cikinsa ba sai ya ɗauke, sabanin waccan, don ta samu jini nawa? Jini uku. Mai jini ya fi yawa, kwanakin mai ɗauka jini ne ya fi yawa, muddin wata-wata suke yi. Ina fata an gane jama'a, ko in sake faɗa? To.
Allah sa.
To Allah ya saka da alkhairi. Amin. To sannan kamar yadda muka sani, ita akwai tsari, akwai idda ga wacce take ba ta haila saboda girma ko saboda ƙuruciya. To ita kuma yaya za ta yi idda in an sake ta? Da watanni 3. Da watanni nawa? Uku. Shine a can shekarun baya sai aka kaddara kawai kowace ma in an sake ta sai a bata dama kawai a ce ta je ta yi wata 3. Alhali kuwa wata ukun ba zai ishe ta ta gama tsarki uku ba. Wata kuma a wata 2 da 'yan kwanaki kaɗan za ta gama tsarki uku, kuma an yadda da su. Mun gane jama'a? Sannan akwai mai ciki wacce ita kuma mijinta ne ya rasu ko sakinta aka yi, da ta gama da ciki nan ta riga ta haife shi, idan mutuwa ce ta gama takaba, idan saki ne ta gama idda. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Saboda haka ita da za a sake ta yau, gobe sai ta haihu. To idan wani ya so zai aure ta, in ya so a yi suna a gidansa.
Darƙashi.
To alhamdulillah, insha Allah ta'ala waɗannan suna da yawa da kuma waɗansu waɗanda ba waɗannan ba, tunda mun samu munasaba ta sakin za mu faɗe su don mu amfana da su insha Allah ta'ala a darasi na gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Mu je in za mu iya. Bismillah.
Allah ba su lafiya. Shi kenan.
Wacce aka gudu aka barta duk yana cikin abin da nake so in faɗa, amma dai tun da ka tambaya. O miji ya rasu ya barta na in ta haihu, in dai mai ciki ce, in ta haihu shikenan. Idan ta kaba ba wata 4 da kwana 10 ba, yawwa, wannan mijin yana nan da rai ne, amma matar da ta, sorry, wai yana nan da rai, wannan wacce ba saki ba ne, mijin da ya rasu wata 4 da kwana 10 za ta yi. Ita ko wacce mijin yana nan ya sake ta, in ta yi tsarki uku ta gama idda. Idan dukkansu biyu, idan miji ya ba su da ciki, da wacce aka sake da wacce mijin ya mutu, in ta haihu ta gama ta kaba, waccan ta gama idda.
Duk za mu yi bayani insha Allah ta'ala, duk yana ciki. Akwai tadakhul idad, iddodi suna shiga juna. An saki mace ta fara idda, sai mijin ya mutu. To yanzu ta koma ta kaba ne ko idda za ta karasa, ko duka biyu za ta yi? Duka akwai, insha Allah ta'ala za mu yi bayani. Alaikum assalam. Shi ne za ta yi wata 3. Shi ne na ce maka zan ta yi wata 3 ta gama. Wacce ba ta yin jini saboda shekaru yana sam sam, idan ta aka sake ta, in ta yi wata 3 sai ta yi aure. Ka gane? Amin. To ba mu sani ba, ni shekaran jiya ran Juma'a na ji kuma na ba shi haƙuri, Alhaji Abdullahi Rais.
Oh, me ya faru da shi?
Kaninsa ne Allah ya karɓi rayuwarsa.
Allahu Akbar.
Kuma bil munasaba, Alhaji Abdullahi Rais, Allah ya saka masa alkhairi, wanda akwai munasaba mutanenmu na Gwana, yana da katafaren fili, ya sunan wurin?
Libya, oh, Afghanistan. Afghanistan.
A Afghanistan. To wannan fili ya zo ya yanka wani adadi mai yawa, ya ce a tafi da 'ya'yansa, aka rubuta takarda aka bayar, ya mallakar wa ƙungiyar Izala don ta yi makaranta da kuma abin da ta ga ya dace. Allah ya saka masa da alkhairi. Kai kasan filin? Ya babba ne sosai, Alhaji, babba ne sosai. Yawwa, sannan kuma wani albishir wanda insha Allah shi ma wata baiwar Allah ce ta gina makarantar Islamiyya da masallaci a wace anguwa? Wuro Bajoga.
Yawwa.
Wuro Biriji. Wuro Biriji. Yawwa, ita ma ta damƙa wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Wace ce? ‘Yar Alhaji Buba Abuya, Allah ya ji kansa da rahama.
Allahu Akbar.
Amma ƙarin bayani sai na je na gani gobe in Allah yarda. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu je mu gani ko mu dawo mu sake bayani sabo. Allah ya ji kan Alhaji Buba, Allah ya masa rahama.
Amin.
Ɗansa Zakariya da ya rasu kwanan nan, shi ma Allah ji kansa.
Amin.
Allah ya yi wa zuriyarsa albarka.
Amin.
Allah ya taimake shi, shi ya yi, Allah ya taimake shi, ‘ya'yan sun ɗora. Kuma fa ba a garin nan take ba, tana can tana zaman aure. Ya ce bari ta zo inda aka koya mata alifin ba'un, ta gina wannan da masallaci da Islamiyya.
Allah saka mata da
Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsu.
Amin.
Allah ya mata albarka.
Amin.
Allah ya ba ta zuriya ta ƙwarai ita ma.
Amin.
Assalamu alaikum.
To, sallu ala nabi.